Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa kamar da kuka sani, sunana Sida Ahmad Keke na muku fata alkhairi. Kuma darasin mana yau shine wani website na kawo mana wanda zai baka dama ka rinka ɗauko kowace kalar software ta kwamfuta kuma ba tare da ka mallaki kwamfuta ba. So dama akwai software kala daban-daban wanda za ga muna buƙata mai amfani da su a cikin kwamfutar mu, amma babu dama saboda za ga wata software dole sai ka biya kuɗi. Kuka ji asalin website ɗin da yake da wannan software, to ko da a ce ka je za ga sai ka biya kuɗi sannan ka amfani da wannan software. Har sai za su tambaya menene software. Software yana nufin application na kwamfuta kenan. Dukkan abin da yake a cikin waya ana kiransa application. Dukkan abin da yake a cikin kwamfuta wanda ake amfani da shi na kallo ne ko kuma na editing ne ko kuma kyamara ne ko kuma wani abu da ake irin ko kuma antivirus, to wani ana kiran software. Za ga dukkan waɗannan abubuwan idan muna so mu amfani da su, za ga akwai abin da yake mana sauƙi ko kuma abin da za ka gama neman sa gaba ɗaya babu shi ko da ce ka je kasuwa. Wani lokacin kuma za ga wani abokin ka yana amfani da wani software ta editing ko kuma ta wani abu haka, so za ka kana sha'awar ka amfani da wannan software, za ka ce tura ma, amma kuma ba shi da asalin software, sannan kuma ko da ce kun je kasuwa babu wannan software. To shi wannan website din zai baka dama ne kowace kalar software. Kuma abin burgewa da wannan website din, idan ka shiga za ga ya ware ma hanyoyi kala daban-daban da aka amfani da shi ka gano dukkan wata software da ke so ka amfani da shi. Ya kamata a ce kun san da wannan website din, hakikanin gaskiya yana da matuƙar amfani, saboda sannan wannan website din gaba ɗaya babu talla a ciki, sannan kuma babu irin wahala wajen ɗauko wata software wadda aka amfani da ita kowace kala ce. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Idan a Facebook ke kallon bidiyon, za a je link ɗin wannan website ɗin a sama da kuma cikin comment, sai ka duba ka taɓa shine link ɗin zai buɗe ma. Idan kuma a YouTube ne, ka duba wajen comment da wajen description, za ga na ajiye link ɗin, za ga na ajiye link ɗin. To gaba ɗaya duka inda ka ga link ɗin, kawai abin da ka sai ka taɓa link ɗin. Bayan ka taɓa link ɗin, sai ka jira link ɗin zai buɗe ma haka. Bayan ya buɗe ma kamar da kuke gani, abin da ka na farko shine za ga ya nuno ma haka. To anan za ga ya nuno ma KK TechTube ɗin nan. Bayan sai ka taba KK TechTube ɗin, na taba sai ka jira shi website din zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma na farko wannan kamar da kuke gani, anan za ga ya fito ma. Da yake anan already ban riga na ajiye muku link din website din ba, shi yasa normal za ku ga wani rubutu ne ya fito daban. To normal idan misali kuna budewa, za ga ya nuno ma kan cewa wannan website din ne zaka download din kowace kalar software. To kawai sai ka taba, to kawai sai ka taba. Bayan ka taba, sai ka jira zai buɗe ma. To maybe zaka iya ganin ƙarin bayani akan wannan website din. To sai ka zo a hankali a hankali zaka iya karanta ƙarin bayanin. Nan sai ka je can ƙasa, kana zuwa can ƙasa za ga link na ajiye ana. Idan misali application za a ɗauko, za ga na ce download, to sai ka taɓa download ɗin, shine zai baka dama ka ɗauko application da nake ajiyewa. Kuma website ne, za ga na ce link ko kuma click ko kuma danna. Idan ka taɓa, to shine website ɗin zai buɗe ma directly. Abinda za ka yi kenan. Mafi yawanci mutane suna tambaya za su ɗauko irin application ɗin. To bayan ka taɓa link ɗin ya buɗe ma kamar da kuke gani, wannan website ɗin ne zai baka dama kowace kalar software. Bayan nan kuma anan zan baku waɗansu software wanda ya kamata a cikin mallake su a cikin kwamfuta. Da yawa za ga kuna amfani da, ko wance kana amfani da application na waya Android kuma kana so kana amfani da shi a kwamfuta. Mun sani dukkan abin da ya danganci software babu dama ya amfani da shi a waya ko kuma a kwamfuta haka, sai dai asali idan misali wannan mai software ya ƙirƙiri wata software ko kuma application, akwai na waya sannan kuma akwai na kwamfuta. Amma akwai abin da zaka iya ɗaukowa, software ce zaka amfani da ita, shine ta baka dama ka install ɗin kowane kala application na waya Android a kwamfutar ka. Kamar da kuke gani anan, bayan ya buɗe ma anan za ga nuno ma akwai top download ɗin nan. Anan ka zo nan za ga security and privacy, bayan za ga internet and network, za ga multimedia, anan za ga ya kakkasa ma. Anan cikin nan idan kana so kai downloading din software da take baka dama ka sauke dukkan wani application na wayar Android computer ka, anan za ga BlueStacks Player ɗin nan. Ma'anan da yake top download ɗin nan, maybe kai idan ka shigo ba gan shi anan ba. Abin da aka sai ka nemo cikin, sai ka zo kasan nan. Bayan ka zo kasa, ka zo daidai wajen system and utilities ɗin nan. Bayan nan a ciki za ga BlueStacks App Player ɗin nan. Anan sai kai downloading din wannan software, ta baka dama kai downloading din kowane application na Android cikin kwamfuta ka baki ɗaya. Bayan nan dukkan wani abu da yake buƙata, irin WhatsApp ne, irin Imo ne, irin Facebook ne, da kuma irin antivirus, duka anan zaka iya ganin su, da kuma wani player haka. Akwai wanda zaka suna so suna kallon YouTube ta cikin kwamfuta amma ba su da application din. To in ka zo cikin wannan website din gaba ɗaya zaka dukkan su ya baka dama. To anan bayan ka zo kana buƙatar maybe kana so ka samu abin da ya danganci editing ne, ko kuma kana so ka zaɓi player ne, ko kuma kana so ka zaɓi antivirus, ko kuma kana so ka zaɓi wani irin Abin da ya danganci programming. Anan in ka zo nan za ka gansu akwai abin da ya danganci office and business din da kuma education. Sannan kuma kana so ka samu ƙarin bayani akan wani posting ko akan wata software, sai ka zo ƙasa. Kana zuwa ƙasa za ka posting sun yi bayani sosai akan wata software ko kuma akan wani abu haka idan kana so ka ƙara. Inda ka san wannan website din, wallahi za ka san kwamfuta sosai, sannan kuma ka yi downloading software a cikin sauƙi. Abin da aka yanzu misali ina ga abu ɗaya za mu kuma dukkan waɗannan abubuwan da kake ne sun ware ma abin akwai abin da ya danganci graphic and design ɗin nan su Photoshop. Bayan ka zo daidai nan za ga view more ɗin nan. Idan kana so ka samu ƙari a cikin abubuwan da suka jero a nan, sai ka taɓa view more. Ka taɓa view more, za ka sun ƙara jero ma waɗansu abubuwa fiye da waɗannan, sannan sun yi ƙarin bayani akan wannan. Kamar da kuke gani, akwai Adobe Photoshop CC 14.2 download. Akwai wanda suke neman shi, to in ka shiga cikin wannan website din zai baka dama. Akwai InShot app download, sannan akwai Adobe Photoshop 7.0, sannan akwai Shape Collage download for Windows 10. Abin da aka idan misali ka zo daidai software, kana so ka samu ƙarin bayani akan software, za ga read more ɗin, sai ka taɓa read more haka. Bayan ka taɓa read more, sai ka taɓa, zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, za ga ma ƙarin bayani akan wannan software, sannan kuma kwamfuta ka ta ya ɗauka wannan software ɗin da kuma dukkan wani ƙarin bayani akan software. Bayan ka buɗe software, kowace kala ce, idan kana so ka yi download, kana buɗewa za ga free download ɗin nan, kawai sai ka taɓa free download haka. Kana taɓa free download, sai ka jira zai buɗe ma. Sannan ko da a ce misali a wayar ka ne zaka iya downloading, kamar da kuke gani ne a waya ce nake nuna muku. Sannan idan kwamfuta ne ma ka iya haɗa wireless, bayan sai ka shiga browser, ka shiga cikin KK Tech Tube ɗin, bayan ka shiga cikin link ɗin da na baya, bayan sai shine website ɗin zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, kamar da kuke gani, za ga ya nuna ma "Thank you for downloading Adobe Photoshop", zai faɗa ma sunan wannan website ɗin. Bayan kamar da kuke gani, sai ka taɓa start download ɗin nan haka, bayan sai ka jira zai buɗe ma haka. Bayan ka taɓa start downloading, anan za ga ya nuno ma download a ƙasa. Ya danganta da wace waya kake amfani da shi, amma kowace kala ce zai nuno ma download. Bayan sai ka taɓa download, anan zai faɗa ma adadin MB da kuma da wannan za ka yi download wannan software ɗin. Kowace kalar software shaf shaf za ka yi download ɗin ta. Ya kamata a ce kusan da wannan website ɗin, sannan ajiye link ɗin da na ba. To kowace kalar software za su ga kuma sun baka tallolin waɗansu software da ya kamata a ce ka yi amfani da su. Idan kuma kana so ka koma baya, za ka iya komawa. Wannan website ɗin yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce kun san da su saboda akwai software da yawa. Kuma da ba dan kada bidiyon ya tsayi ba, da na baku waɗansu software da ya kamata a ce kun yi amfani da su, irin su Notepad plus plus, irin su BlueStack kamar da na faɗa muku na BlueStack, da kuma sauran VLC, da kuma irin su Smart Defaka, irin su antivirus. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode. A ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'ar sayar da data a farashi mai sauƙi, ya ziyarci wannan website ɗin mai suna www.kktechdata.com ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Ana sayar data mai sauƙi da duka waɗansu abubuwa da ake.